الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna maraice ne na ranar Talata, watan Rabi'u Thani, sabon wata har ya kwana 6, hijira 1441, 3 ga watan 12 miladiya 2019. A darasinmu muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a Suratu Maryam, wadda muka buɗe a darasinmu na baya. Wannan shine darasi na biyu a cikin wannan sura. Suratu Maryam sura ce makkiya, kuma ita ce sura ta 19 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. A 14 ma ne ko? A 19. Na'am. Sannan ayoyinta 97 ay da 8, wanda mun yi aya ta 1, ina ga har mun kai aya ta 6 ko ta 5. In ba a manta ba, muna cikin siyaƙin addu'o'i na Annabi Zakariya, mahaifin Annabi Yahya. Su duka annabawa ne na Banu Isra'ila. Mun tsaya inda a addu'a Annabi Zakariya da yake roƙon ɗa, ya ce ɗan da zai gaje ni ya gaji Ali Yaquba, Allah ka sa shi a matsayin yardajje. Wannan shine ƙarshen aya ta 6. Aya ta 7 ta tashi daga ya Zakariya inna nubashshiruka. To ina ga za mu iya kai har zuwa ƙarshen shafi, aya ta 11. Sai a saurara mu karanta don mu kula da abubuwan da ya kamata a kula da su wajen ƙa'idan karatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم. فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. آية 11 da ruwayan Hafs muka ji. Ruwaya ta biyu kamar haka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. Turwaya ta biyu kenan. Abin lura, ya Zakariya, wannan ya maddu asli ce, ba za a yi ta ja ba, ya ba ta nisa haka, kawai ja biyu ne. Ya Zakariya inna. Mun san akwai ya Zakariya ta farko, wannan ta aya ta 7 ce, ita ma tana da wancan bambancin. Akwai masu ya Zakariya'u, su ne Warsh da makamantansa. Sai dai hamza ta biyu tana haƙaƙuwa, amma a matsayin wadda ake mabaina baina. Ya Zakariya inna. Sannan inna nubashiruka bi gulam. Akwai ruwayar da ta zo na bashiruka ta hamza, amma duka biyu ba Hafs ba ne, ba Warsh ba. Na haka Warsh Hafs sun karanta nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا عاقرا. جمهورنا كوررا شيكم ورشي سيررا. وقد بلغت من الكبر عتيا. Akwai ruwayan da ta zo utiyan da damma, amma dai namu duka itiyan, na Warsh akwai utiyan da dhamma ain. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. Warsh kuma ko Nafi umuman ya karanta da fathil ya. Qala rabbi ja'al li aya. Ja'al li.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى ورش فأوحى إليهم أن سبحوا أورش كينا أن سبحوا بكرة وعشيا. To wannan shine ruwaya na biyu da zamu lura. Akwai tambaya?
Ya Zakariya. Ya Zakariya.
Na'am.
Na ta farko, na biyu ya Zakariya. Wannan shine.
Shine bambanci ko me kake so? Warsh da Hafs ne?
Duk ɗaya ne.
A'a, duk biyu dai. Inda ko kai da ka faɗa ba ka faɗi ɗaya ba. Amma dai an samu ruwayan Hafs ta karanta babu Hamza. Ya Zakariya inna a matsayin Zakariya. Amma Warshi ya tabbatar da Hamza. Ya Zakariya inna, amma Hamza ta biyu sai ya tashili. Ya Zakariya uhinna. Wata tambayar daban. To, in babu sauran tambaya, darasinmu yana cikin dai tarihin Annabi Zakariya a roƙon shi Allah da yake yi bisa fatan Allah ya azurta shi da. Farkon surai Allah ya kira wannan a matsayin rahama, zikiru rahmati rabbika, ma'ana ambatan rahaman Ubangijinka da ya yi gawa ga Annabi Zakariya. Me rahaman? Ba shi ɗa a lokacin da baya sa rai, sai dai ya faɗa da bakin shi cewa bai taɓa ɗebe tsammani ba. Wannan shine aka so mumini ya zamanto komin yadda abubuwa suka kai ga kada ya fidda tsammani, kuma musamman a wajen roƙon Allah, babu abin da ya gagari Allah. To bayan duk mun ji irin yanayin addu'o'in da kuma irin koken shi da abin da ya kai ga Allah cewa ga ni kai da hurhura, matata ba ta haihuwa, ta wuce kuma ma shekarun da za ta haihu, amma kuma duk da haka ban taɓa roƙonka ba ina mai fidda tsammanin za ka amsa, za ka iya yin abin da ni na san kai mai iko ne bisa haka. Kuma dalilin shi na neman ɗa, ya ce yana tsoron abin da zai bari bayan ba shi a wajejen isar da da'awa. Kenan babu laifi kowa ya irin wannan tunanin. Ba wai ni in wanzu ba kai ka wanzu, a'a, ita da'awa ta wanzu ko ba ni ko ba ka. Saboda haka wace hanya zan bi yadda bayan ba ni da'awa za ta ɗore, yadda bayan ba ni addini zai ci gaba da yaɗuwa? Shine batun Annabi Zakariya da yake cewa inni khiftul mawaliya min wara'i, ina tsoron me zai biyo bayan bani, ya za a yi da harkan da'awa. Shi yasa ya ce ɗan da nake fata a bani ba kowanne ba, ya ni wa ya min ali Yaqub, a sa shi ya gaje ni ya gaji babban family da aka sani sun shahara da ilimi da annabta da da'awa. Waj'alhu rabbi radiya, Allah ka sanya wannan ɗa ya zamanto yardajje a gare ka, yardajje a cikin al'amuransa. Ma'anar radiyan, wanda radiyallahu anhu wa radiya anillah, shi ya yarda da Allah, Allah ya yarda da shi, shine radiyan, yardajje. Kuma yardan mutane ba ita yake nufi ba a nan, yarda Allah ga bawa. Saboda mutane su yardarsu Ba ta da alaƙa da cin nasara ko rashinsa. In Allah ya yarda da mutum, ko duk duniya ba a jin za a yi da shi, in ya ce a yi da shi, ba a so dole a yi da shi. Shi yasa ake son ka nemi yarda Allah ko da yardan mutane ba ta samu ba. Kakka damu da yardan mutane in dai za ka rasa yarda Allah. To mun ji wannan a darasin baya, za mu tashi aya ta 7, ya Zakariya. Wannan ya harafin nida ne, kira, kamar ka kira mutumin da yake nesa da murya maɗaukakiya. Amma Allah kan amfani da ya'un nida tare da yana magana da bayansa da ke yafi kusanci da su fiye da jijiyar wuyansu, sai ta zama ya'un ta girmama su ne. Saboda haka ya Zakariya, yawa ne, ba nisa ba ne ba, a'a, girma ne. Allah ya ce Zakariya, ya kira shi da sunansa. Shi yasa aka ce wannan tana daga falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakab a cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce ya Muhammad, daga Baƙara hannas, sai dai ya ayyuhan nabiyu idza tallaqatumun nisa, ya ayyuhan nabiyu inna ahlalna laka azwajak, ya ayyuhan nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayyuhan nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Duka ko ina in Allah ya tashi kiran annabi sai ya kira shi da title nashi, da girma nashi, da rank nashi wanda Allah ya yi masa. Hakanan akwai yiwuwar ya kira shi walakin Rasulallah, sai dai shi Muhammadu manzan Allah ne. Ya kira shi Rasulallah, ya kira shi Nabiyallah, ya kira shi da laƙabi na girmamawa. Ya ce a abdina, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Duka kalmar abduhu, abdihi, abduna. Amma ya ce ya Zakariya, wannan sauran annabawa Allah yakan kira su take. Ya Ibrahimu a'rid an haza, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya Lutu. Duk gashi can, gashi can, gashi can, Allah ya kira su da sunayensu ƙarara, kamar yadda a nan gurin Allah ya kira Annabi Zakariya da sunan shi tsura. Wannan ya nuna girmansa alaihi salam. Shi yasa da Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, su kansu manzannin rank rank ne, matsayi matsayi ne, wasu suna saman wasu. Wa rafa ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka wasunsu da darajoji marasa ƙirguwa. In ka diba littafin Ashifa ya ce nan ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice Allah ya ce ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna, Allah ya yi amfani da nuna al'azama, mu, amma ba yana nuna Allah da yawa ba ne, kamar yadda wasu kan amfani da wannan lafazin su ce to shi da kanshi Allah ya faɗi su, kamar yadda za ka samu wasu daga cikin Kiristoci ma irin wannan, musamman masu amfani da lafazin Ƙur'ani wajen kafa hujja da cewa wai kan gaskiya suke. Sai su ce su suna faɗin Allah uku ne saboda ko shi Allah ma a Ƙur'ani yakan ce inna, mu, saboda haka yana amfani da zamirin jam'i. Amma asali abinda yake a ƙa'idan usulubin Larabci, wannan ba jam'i ba ne. Allah yana amfani da wannan inna ne a matsayin nunul azama, girma, buwaya na zatin sai ce yake amfani da wannan nunin ta girmamawa. Inna nubashshiruka, mu muna maka bushara. Nubashshiruka ko nabshiruka da tashdidi ko kuma da takhfif, muna maka bushara ya Zakariya, bi gulamin, da wani yaro. In an ce gulam shine ɗan ƙarami wanda bai kai a ce masha ba walad, bare a ce shab, bare a ce rajul, duk yana ƙasansu. Gulam, jinjiri, ɗan yaro. Ya gulamu sammillah, kul Kul biyaminik wa kul mimma yali, kamar yadda ma'aiki ya faɗa a hadithin sa, ya yaro, ce bismillah, ci gabanka na abinci kuma ka ci da dama. Don haka bi gulamin za muna ma bushara da wani yaro, kuma Allah da kanshi ya ce ismuhu Yahya, yaron sunan shi Yahya. Kenan Allah ya sa mashi suna tun kafin a samu cikin shi. Allah ya yi ma Annabi Zakariya bushara da zai samu ɗa, sunan ɗan ma Yahya. Abinda ba a taɓa samu ba a duniya, Allah ya ambata bushara tare da sunan wanda za a haifa. Allah ya isa ya yi wannan, waninsa baya iyawa. Yana daga cikin ƙudura ta Allah irin wannan wahayi. Inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, muna ma bushara da ɗaɗan ma sunan shi Yahya, zai girma zai rayu har a sa mashi suna Yahya. Kuma ka sani, lam naj'al lahu min qablu samiyya, shi wannan yaro ba mu sanya mashi namesake ba kafin wannan lokaci. Samiyan shine namesake, irin wanda za a ce takwara. Kafin Annabi Yahya ba a da Yahya a duniya kakaf, shine farko in ji Allah. Lam naj'al lahu min qablu, ba mu sa mashi ba gabanin shi Annabi Yahya samiyan, takwara mai irin sunan shi babu a duniya kakaf. Daga kan shi aka fara suna da mai suna Yahya. Tayyib, to daga nan sai Allah ya ce Kala rabbi ko? Ma'ana yanzu nan gurin amma Annabi Zakariya busharan zai samu ɗaɗan ma sunan shi Yahya, to sai Annabi Zakariya ya waiwaya yake tambaya. Kala rabbi, ya ce ya Allah Ubangiji na wanda ke da iko bisa dukan komai. Kalmar rabbi tana nufin wannan kalamomin duka. Ya Allah Ubangiji na mai iko da dukkan komai, mai wanda ya halicci kowa da komai, yake azurta kowa da komai, yake kashewa ya raya, yake yin abin da ya ga dama ba tare da wani ya iya taka masa birki ba. Dukkanan kalmar rabbu ta kunso haka. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji na, ma'ana kamar ya shimfiɗa lafazin rabb dan kai da ni mu fahimci tambayar da zai ba zai yi ta ba ne a matsayin jin ya Allah zai abin da shi yana ganin Allah ba zai iya ba. Shi yasa sai ya amfani da rabb. Kamar rabb ta riga ta wanke cewa ba tuhuma yake ba, ya riga ya sallama, ya miƙa wuya, ya gamsu cewa Allah ta'ala na da iko yin abin da ya ga dama, sadda ya ga dama, yadda ya ga dama, a inda ya ga dama. To amma duk da haka ba laifi ba ne ba ka tambayi yadda sababi kowace hanya ce abin da aka ce zai faru zai faru. Kun ga Annabi Ibrahim a Suratul Baqara ya roƙi Allah ya nuna masa kaifa yuhyil mauta, ya Allah ke raya matattu. A nan ba inkari ba ne ba na bai yadda Allah na iya raya matattu ba. Amma wannan da aka tambaye shi awalam tu'min, baka yadda ba ne? Me Annabi Ibrahim ya ce? Qala bala, ya ce ni na yadda, na gamsu, na sakankance, ina da yaƙini, babu shakka tare da zuciyata game da ƙudurar Allah. Walakin liyatma inna qalbi, sai dai ina wannan fatan ne in gani don in ƙara sakankancewa, domin abin da ka karanta theoretically aka nuna ma shi practically, physically, to zai fi fitowa ya zamna ma a ƙwalwa fiye da komai. Nan ma irin wannan buƙata ce Annabi Zakariya ya bayas. Qala rabbi anna yakunu li gulam, ya za a yi? Wanda bai sani ba sai ya ce kamar yana jin Allah ya zai ya iya yi. Amma Annabi Zakariya hashahu da sauran annabawa daga suma Allah irin wannan tambaya ta neman ƙure. A'a, anna yakunu li gulamun, ta yaya za a yi ya zamanto na samu ɗa? Wannan ta yaya ba fassara shi ba, ya za ka iya yin man ɗa, ta yaya? Ma'ana yana son ya ji step step ɗin da za a bi ya samu ɗa. Kuma neman hikima kan wasu abubuwan ba laifi ba ne.
Ta yaya, wace hanyar ne? Idan ya san haka shi kenan, da ya fara ganin wannan alamu ya san al'amarin da aka bayyana masa zai zo. Shi yasa ya ce anna ya kunu li gulam, ta yaya ɗa zai samu gare ni? Wa kana timra'ati aqiran, kafa a manta da matata ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiyan, kafa a manta da ni kuma na wuce shekarun haihuwa. Girma ya kai mun iya bango ko iya wuya, ma'ana na tsufa tsufan da har na hidda rai. Mai yiwuwa ma a tsufan ko iya kwanciya da mace ba zan iya ba. To ta yaya, wace hanya? La'alla yana so ne Allah ya gaya masa a'a wahayin shi za a ma, a'a cikin gida za ka same shi, a'a kawai matarka za ta wayi gari ne sai ta ji naƙuda sai ta haihu, kamar yadda Nana Maryam ta yi. Saboda haka nan anna ya kuno li gulam ya riga ya faɗi uzurorin sabubban da ke nuna cewa kwata-kwata asbab sun yanke, babu sarai, babu wuri, babu hanya, babu yanayi. Amma a iya gaya man ta wace huska ɗan zai samu. Ina fata mun fahimci tambaya Annabi Zakariya. Saboda haka kada wani ya tashi da tunanin Zakariya na tuhuma Allah ne, ya za ka iya yi man ɗa alhali ga halin da nake ciki. Ya yadda, shi ya sa ma har ya roƙi Allah. Da bai yadda ba, ba zai ɗaga hannu ba har ya ce Allah ba ni. Shi ya sa ma a farkon addu'a shi yake cewa walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ya Allah, ban taɓa kasancewa ba a roƙon nan nawa da nake maka a matsayin wanda yake mara arziki, wanda ba zai samu abin da yake roƙo ba. Tun baya har yanzu har gobe bana da tunanin na taɓa roƙonka abin da ba za ka ban ba. Mun gane? Qala kadhalik, Allah ya ce yadda ka ji haka abin yake. Kalmar kadhalik kenan, ma'ana yadda ka ji haka yake. Qala kadhalika, kamar haka, kamar haka, ma'ana yadda ka ji abin nan haka zai tabbata kuma haka al'amarin yake. Cewa kazalika yana nuna cewa kamar yadda tsufa ya same ka, matarka ba ta haihuwa, kuma a hakan duk da haka Allah mai yankawa, mai karyawa ko wurin ba gaba, mai kawo abu ko ba sababi. Allah ya ga dama ya saukar da ruwa ba a damina ba, ba hadari, ba iska, babu yanayin cida, ba komai, kawai ka ji sha, saboda shi ne mai yin, yana kawo sababi ne kawai domin wani manufa da hikima, amma ba sababin ke yi ba. Yasa kuskure ne ka ɗauka hadari ke ruwa, kuskure ne ka ɗauka iska ke ruwa, kuskure ne ka ɗauka cida ke ruwa, duk babu ko ɗaya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙala kazalik, haka dai al'amarin yake, yana yi ko ba sababi, yana yi ko babu hanya, yana yi ko babu illa, yana yi ko babu dalili. Hasali ma Allah shine musabbibul asbabu. In ma kaga sababin to Allah ya samar da sababin, da sababin kuma ya samar da abin da ya samar. Saboda haka mun ji ya halitta Annabi Isa ba tare da uba ba, ya halitta Nana Hawwa'u ba tare da uwa ba, ya halitta Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halitta ka ya halitta ni ga uwa ga uba. Saboda haka Allah mai yi ne ko babu yanayin da za a yin, ya samar ko babu abin samarwas. Shi yasa ya ce qala kadhalik, haka lamarin yake, yi ga tsoho ya ɗa, ga macen da ba ta haihuwa ta haihu, yadda ka jin nan haka ƙala rabbuka, Ubangijinka ya tabbatar. La'alla wannan wahayi ne daga mala'ika Jibrilu ke sanar da Annabi Zakariya, kamar yadda Allah ya ce a suratu Ala Imrana, wa nadatuhu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli. Mala'iku ne suka kirayi Annabi Zakariya alhali tsakar dare yana sallah fil mihrabi, a cikin ɗan ɗakin masallaci, shine mihrab. Yana tsaye yana gaya ma Allah, sai mala'iku suka kira shi cewa inna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin.
Wannan in ka ɗauko shi sai ya zamanto ƙala kazalika ƙala rabbuka maganan mala'iku ce, yadda ta zo a surata Ala Imrana cewa nadatul mala'ika, mala'iku ne suka kiraye shi suke mashi wannan bushara. Kan haka ya tambaye su, matata ba ta haihuwa, tsufa ya same ni, wace hanya zai yiwu hakan ta sanya in samu ɗa? Ƙala, mala'ika ya ce, kazalika al'amurin kama yadda ka sani, to haka lamarin yake. Ƙala rabbuka, haka Ubangijinka ya ce. Kamar mala'iku na cewa mu ma ba mu san yadda abin zai faru ba, illa iyaka an ce mu sanar da kai, kuma mun sanar. Wa ma alar rasuli illa balagul mubin. Dan aike bai da komai illa ya isar da aiki. Me yasa? Kazalika qala rabbuka, haka Ubangijinka ya ce mu gaya ma. Ya za a yi, ya za a yi, ya bar ma kanshi sani, shi ke yi, kuma ko da babu sababin yin. Don haka ya riga ya faɗa. Kuma huwa alayya hayyin, Allah ma ya ce yin haka shi ya fi komai zama simple, hayyin simple, mai sauƙi. Ai itaqukal walad alama anta alaihi min ad-da'f wal kibar wa imra'atuka min al-aqar sahlun yasirun la su'ubata fihi. Allah ya baka ɗa tare da tsufa, baka iya komai, tsoho tukub. Ya baiwa matarka ɗa tare da bata taɓa haihuwa ba, ba ta iya haihuwa ba, a santa da haihuwa ba, mai sauƙi ne ga Allah, la su'ubata fi, ba wani abu mai wahala. Hasali ma Allah ba abin da ke masa wahala. Wa yadulluka ala zalika anni, ya ce abin da zai nuna maka Allah mai iko ne akan haka, ya ce wa qad khalaqatuka, haka ne, na halicce ka. Wannan maganar Allah ce ta bakin mala'iku suke gaya ma Annabi Zakariya, Allah ya ce a ce maka qad khalaqatuka, kakkamanta ni ne fa wanda na halicce ka, min qablu, gabanin yau, walam taku shay'a, a lokacin babu wanda ya san ka, babu wanda ka sani, ba kai komai ba ne ba, daga babu Allah ya samar da kai. To ta yaushe zai wahala samar da wani makamancinka? Ai kama qaddara rabbuka min khalqika wa lam taku shay'an fa huwa qadirun ala hibatuka alwalad ala da'afika wa aqri imra'atuk. Kamar yadda Allah ya samar da kai ba kowa kake ba, babu kai aka samar da kai daga babu, to haka ma Allah ke da ikon samar da ɗa gare ka tare da tsufanka. Haka yake da ikon baiwa matarka ɗa tare da ba ta haihuwa. Wa huna talaba Zakariya rabbahu bi an yaj'ala lahu alama. So fa da aka kawo wannan gaban ne, to sai Annabi Zakariya ya fito fili ya faɗi abin da yake nufi da tambayarsa. Ya ce alama yake so ya gani wacce za ta nuna mashi an zo gurin, abin da ake maganan ya taho, lokacin ya yi, sababin ya samu. To shi ne ya sanya a aya ta gaba, ƙala rabbi ja'alli aya. Sai ya ce to ƙararrani abin da nake nufi, ya Ubangiji na, ya mai yi ba tare da an tuhume shi ya aka yayi ba, yana tuhuma ba a tuhumar shi, yana ciyarwa ba a ciyar da shi, ya samar ba a samar da shi ba. Don haka ya ce rabbi ja'alli aya, Allah samun alama, samun aya, samun dalili, samun wani abu da zan gani as a sign wanda zai nuna min lokacin yayi. Aya, ka samun aya, iya nan ya tsaya. Me aya? Asalin aya tana nufin alama, kamar yadda za ku ji da dama daga cikin Banu Isra'ila sun rinka ce ma annabawansu, ku kawo mana aya in gaskiya ne ku manzanni ne, fa'tina bi aya, ku zo mana da aya. Ana fassara wannan aya a matsayin alama tadullu ala annakum anbiya'u aw nabiyyina aw annabiyyun min indillah. Ku zo da alama da za ta nuna ku annabawa ne daga Allah, ba ku ‘yan 419 ba ne ko ‘yan damfara ko wanda suka turo kansu ko wanda ke neman su mana wayau.
To nan shine ma'anan aya, alama, ko da tana iya ɗaukar ma'anan aya a matsayin mafi ƙarancin jumla da za ka samu a ƙur'ani. Shi yasa za ku ji an ce Suratul Kautsari ayoyinta 3, Suratul Ikhlasi ayoyinta 5. Irin wannan aya tana nufin mafi ƙarancin jumla mai cikakkiyar ma'ana da aka samu a ƙur'ani. Wadda aka ambata mafi ƙarancin tsawon aya a ƙur'ani ita ce thumma nazar ko mudahammatan a matsayin aya. Mafi tsawonta ita ce ayar dain, ayar bashi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Shafi guda duka aya ce. A daidai sadda thumma nazar kalma biyu ce, mudahammatan kalma ɗaya ce, ita ma aya ce. Wal asr aya ce, nun aya ce a ƙirga kufiyuna ma adal hijaziyuna, haka qaf, haka sad, duka irin waɗannan. To in an ce aya, ta iya ɗaukar mafi ƙarancin jumla mai ba da ma'ana da ta zo a ƙur'ani, ta iya ɗaukar a'a alama. Saboda haka a harshen Larabci, lugatan, that is linguistically, abinda ake nufi da aya shine sign, alama. Rabbi ja'alli aya, Allah ka sa min wata alama, ya zan gane? Kun san galibi hatta macen da ta samu ciki ba ta iya gane ta samu ciki. Likita ma a daren farko ya yi kaɗan ya gane an samu ciki, sai ya yi aune-aunen shi zai ce tana da ciki. Shi ya sanya nan Annabi Zakariya ba test zai tafi ba, bare a gaya masa matar shi ta samu juna biyu. A lokacinsu babu wannan hanyar tamu da za a ce a samu wani citrus, a samu kaza, a samu kaza, a auna. Shi yanzu so yake Allah ya gaya masa abin da zai gani. Kala rabbi ja'alli aya, ya ce Allah samun aya, samun alama wadda zan gane ɗiya matata ta samu ciki, ɗan nan da ka ambata lokacin zuwan shi yayi. Qala, sai Allah ya ce ayatuka, alamar kada za ka gani, wani ikon Allah wanda za ka yi mamaki a duniya ba a taɓa ganin irin ta ba tun daga farkon duniya kuma daga nan har tashin ƙiyama ba irin wannan aya. Wai dan matarka ta samu ciki ba jikinta za a ga alamun ba, kai jikinka kai ɗin za a ga alamun cikin. Allah sai ya ce ayatuka, alaman matarka ta samu ciki, Allah tukalliman nasa, za ka kasa magana da mutane. Ikon Allah, ko ka so buɗe baki ba za ka iya ba. Shi yasa za ka lura da cewa surutu da kake ana Allah baya son ka faɗi kaza, Allah baya son ka faɗi kaza, kana ga yau bakina ne, waye isa, duk mai isa ya hana ni. In Allah ya ga dama ya iya hana magana. Shi yasa nan ya ce ma Zakariya ba za ka yi kurmanci ba, ba za ka yi bebanci ba, amma dai a wannan yinin da matarka ta samu ciki, Allah tukalliman nasa, ba za ka iya magana da mutane ba. Tun daga ranar nan thalatha layalin har sai ka kwana 3. Duk yadda kake son yin magana ba za ka iya ba. So wannan kun ga Allah ya mashi dan wani suspension na abin da ya shafi magana, sai dai ya yi magana da ishara. So kun ga tunda ake ko likita babu wani wanda zai iya gaya maka wannan, a dai tunani da hankali da hararowa ka ce mata ta samu ciki amma mijinta bai iya magana. Ba a san wannan ba a duniya. So amma Allah mai iko da yin abin da ya ga dama yadda ya ga dama, irin wannan yana daga ababen da kaga nassi ne na Ƙur'ani wanda za ka yi rantsuwa da billahi lazi gaskiya ne, ba wai tatsuniya ba, hakan yake yadda Allah ya ce. So irin wannan ne mai amfani da ƙwalwa da hankali zai ce wallahi bai yadda ba. Ba yadda za a yi a ce wai dan mataka ta sami ciki wai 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 kai ka kasa magana, wannan ba zai yiwu ba. Saboda me? Shi ɗan adam kullum yana taƙaita ne ga abin da ya taɓa gani ko ya taɓa ji ko yake da nashi tunanin na zai faru. Amma harka da dama ta wasu abubuwa na gaibi na Allah baka da zaɓi illa sami'na wa ata'na, mun ji mun yadda kawai shine zaman lafiya. Amma ka ce dole sai ƙwalwarka ta yi rizinin abu ta ga yiwuwar shi ko rashin yiwuwar shi, Sannan ka yadda. To za ka dinga ƙaryata hadisai, ka dinga ƙaryata ayoyi, alhali kuma ƙwalwarka ce ta taƙaita, ba ta kai nan ba, domin tana da limits. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah ya ce ba abin da kuka sani sai ɗan ƙiris. Saboda haka ka ce za ka saita ƙwalwarka da cewa ai theory da muka karanta a physics yana nuna ba zai yiwu ba, wannan bai auna aya ya tabbatar da ita. Kuskuren da Ƙuraishawa suka samu kenan, wai so suke yi su auna aya da kaifin hankali. Da dama hankali yana da limits, akwai inda ba zai iya shiga ba. Yanzu gaya mun yadda za ka gaskata akwai sirati. An ce ita kanta jahannama faɗi ne wanda yake kusan kwatankwacin faɗin aljanna. Mai Allah ya faɗi faɗin aljanna? Arduha as-samawati wal ard, faɗinta faɗin sammai da ƙasai. Amma a ƙur'ani Allah ya ambata sirati a matsayin gada ce da sai da ta gitta a kan doron jahannama. Duk wannan faɗin da girman da tsawon da zurfin, sai da gadar ta bi ta sama. To in ka ce ƙwalwa ce za ta hararo maka, wace gada ce wannan? Ko Second Niger Bridge ce? Za ka ga abu ne da hankali ba zai yiwu ba, ya yi kaɗan. Kawai zaman lafiya, wahayi ne ya kawo, alhamdulillah. Aka zo aka ce ma Ƙuraishu yau fa ma'aiki ya kan fatota, wai ya yi tafiyar sama, ya yi Isra'i daga nan har Baitul Maqdis, tafiyar shekara guda ya yi a cikin dare guda, kuma wai ya hau zuwa sama. To magani yanzu kuma wanda hankali zai yiwu, in dai da hankali ake aunawa, ya za ka yadda ya hau sama? Hawan saman nan fa kaka kaddara akwai kumbo Apollo a lokacin, kaka kaddara wani rocket aka sa shi aka cilla. Shi yasa wai Ƙuraisha za su auna wahayi ta hanyar tunaninsu, sai suka ce to mun ji inda ya ɗauka hankalinmu za ka yi, daga ƙafa ka mu gani. Ya ɗaga ɗaya, to ɗaga ɗayar. Ya ce to ai sai in faɗi. Ya ce to sannan ka ce mana ka hau sama, mu mahaukata ne da za mu yadda? Wannan shine problem ɗin ƙwalwa. Duk lokacin da ka ce abin da kake so wahayi ya zo da abu, ka ce a'a sai ƙwalwarka ta yi rizinin abu ta yadda da shi, to da dama ba inda za a. Don haka Allah ya ce za ka kasa magana. Duk mai tunani da ƙwalwarsa ya tunana ya ga ya za a yi ƙwalwa ta yadda da wannan. Ka ce ma wani ga abin da Allah ya ce, alaman cikin matar Zakariya shine ya kasa magana. Duk radda ya ji ya kasa magana, to matar shi ta samu ciki. A test na duniya, a wani lab za a je a samu wannan? Hasali ma za ka ga ba wani alaƙa da za ka iya cewa tsakanin cikin mace da kuma a jikin mijin a ga wata alama. Amma Allah ya sanya wannan saboda dole ne akwai relation tsakanin shi cikin da kuma shi mijin. Don haka Allah ya ce Allah tukalliman nasa, ba za ka iya magana da mutane ba, ba wai kai ne za ka ƙi ba, a ko kana son ka yi ba zai yiwu ba. Allah ya hana. Kuma ba rana ɗaya ba, ba biyu ba, salasa layalin, dare uku, la'alla hadda yininsu ko la'alla daren ne kawai yadda ƙur'ani ya ambata. Sawiyan kuma za su zo equal, babu wani wanda zai sha bamban da wani. Yadda ka kasa jiya haka yau ma ba za ka iya ba. فأعطاه تعالى علامة على وقت حمل امرأته بالولد، وهي أنه يصبح يوم بداية الحمل لا يقدر على الكلام. Allah sai ya bashi alama da zai nuna matarsa ta samu ciki, shine zai wayi gari katsam ba sananniya, kawai sai ya ji ko ya so ya yi magana baya iyawa. Wa huwa sawi, alhali lafiyar shi lau, ba rauni yayi ba, ba wani faɗuwa ya ba ya buge kai, ko kuma irin dai abubuwan da za a ce sun jawo, ba wani accident ya same shi ba. Sawiyan, yana lafiyayye, ai sawiyil badan, jikin shi normal, ma bihi kharas, bai samu kurumta ba, wala marad, bai rashin lafiya ba.
Yamna'uhu min al-kalami, wanda da wannan ne sai a ce eh, ai normal ne, dama akan samu irin haka. To lafiyar shi lau, jiya yayi magana normal, shekaran jiya yayi magana normal, baya duka yana lafiya lau. Katsam yau sai ya waye gari ba rauni, ba bigewa, ba faɗuwa, ba wani abun ga kawai ya kasa magana. To wannan yana daga cikin ikon Allah da yake yi ba tare da wani ya iya tuhuman me yasa kai haka ba ya Allah. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, saboda haka sai ya fita ya bar jama'arsa, ayil musalli alladhi yusalli fi, ya bar wurin da yake ɗan ɗakin da yake sallah inda ya shahara, wanda ana son kowanenmu ya zamanto yana da mihrab a gidan shi. Me mihrab? Yawan sallarka da kake a kowane guri ne a cikin gidanka, ranar mutuwarka wannan guri shaida ne gaban Allah cewa eh, kai mai sujuda ne gaba ga Allah, domin wurin sai ya yi kuka. Allah yana fama bakat alaihim sama'u wal ardu, akwai wanda za su mutu sammai ba za su yi kuka ba ko ƙasai saboda mutuwarsu dan ba sa sujjada. Amma kai da ka ware mihrab, wurin da kake sujuda, to shaida ne gare ka gaban Allah cewa kai mai sujuda ne, kuma zai zamanto yana cikin wanda za su koka a ranar da ka bar duniya. Fa'auha ilaihim, sai yake yi ma jama'arsa nuni. Asalin wahayi shine ka yi alama ishara, ko da wahayi nan yana nuna alama ishara, amma asali yakan zo ne da ma'anar aike. To amma shi nan auha ai auma'a, sai ya yi ishara, sai ya yi nuni ilaihim zuwa ga al'ummarsa, jama'arsa, cewa an sabbihu bukuratan wa ashiya, ku yi sallah safe da maraice, ma'ana normal yadda aka saba yi, kada ku jira ni ni liman, saboda ina da uzuri. Don haka sabbihu ai sallu bukuratan wa ashiya, 24 hours shine safiya da maraice. Ko kuma uzkurullaha fi hadaini alwaqtaini bis salati wat tasbih, ku ci gaba da ambatan Allah a wannan lokuta da sallah da tasbihi. Me yasa? Saboda shi tunda ya samu kanshi a wannan yanayi, dole ya nisance su kada su fara yayata abin da suka gani tare da shi. Kuma wannan yake nuna sirrin kada Allah bai kamata yayata shi ba, ko iyalinka bai kamata su tsaya sanin me ke faruwa ba. Kun ga in mu ne yau sai a kira manema labarai, sai BBC, sai NCC, sai wacece, duk su tattaro. Ga wani abu ya samu, wata mu'jiza Allah ya gaya min, saboda haka nake son isan maku. To shi kuwa sai ya yi masu ishara cewa ku ci gaba da ibada ku, kar ku saurare ni, kar ku jira ni, ni ina da uzuri. Bai tsaya masu dalla-dalla sharhi na abin da ke gudana ba. Kuma su a wancan lokaci tunda ba hayaniyar ce gabansu ba, normal ne wannan ya faru da mutum. Muku wannan so kake ka ga wani abu wanda hankali bai taɓa gani ba ya faru da wani, shikenan sai ka yi "I was there." Ni ne abin da ake ce ma wai menene? Eyewitness. Ni ne eyewitness. Saboda haka sai a fiddo waya a fara ɗauka abin da ya faru nan take. Yanzu muna da correspondent wanda za ka gani live ake turo live coverage na abin da ke gudana. Faɗi ba a tambaye ka ba. Don haka ya ce masu sabbihu bukuratan wa asiya, ai sallu fi alwaqtaini. Wa huna alima bi hamli imra'atihi idh imtina'uhu anil kalami ma'a salamati jismihi wa hawasihi aya ala bidayatil haml. Da wannan ne ya gane ɗauka cikin matarsa domin kasancewar shi lafiyayye, gabansa normal, ba sa da wani illa, amma ya kasa magana, to alama ne na samuwar cikin a farkon shi. Saboda haka wannan Allah ta'ala ya yi nashi iko a yanayin yadda ya so, sadda ya so, a irin yadda ya so, ga wanda ya so. So kuma nan ne dama darasin namu ya samu muka tsaya ko? Ta haka za mu tashi ya Yahya A darasinmu na gaba da ikon Allah. Amma kafin nan ga darussa da ya kamata mu lura da su a wannan ayoyi da muka karanta. Darasi na farko, neman sanin sababi, wanda za ka ce ina son Allah ka sanar da ni ta huska ta wani waje da zan ɗan fahimci abin da ke gudana. Irin wannan bai zama illa ba a imanin annabawa. Ina gane mana bayani, Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya nuna masa yadda yake rayar da matattu. Allah ya tambaye shi, baka yadda ba ne ba Allah na iyawa? Ya ce shi ya fi kowa ma yadda, amma abin da yake so ya samu wani alama da za ta ba shi ƙarin sakankancewa. Saboda haka darasin farko ne wanda duk wani wanda zai ma annabawan Allah wannan kallon, to sai ya gyara tunanin shi, su ba tambayan tuhuma ba ce. Darasi na biyu, ba laifi ba ne ba ka nemi alama don ka san abu. Ka nemi alama don ka san abu. Ko da Allah ne za ka ce ma, ya Allah, ina son Allah ka azurta ni da zuwa haji shekarar baɗi, kuma ya Allah idan abin ya zo kusa ka ɗan nuna min alama da zan gane cewa bana da ni za a keta hazo. Kawai sai ka ga alama ta yadda kai da gani ka san kai bana fa in ban keta hazo ba to ni ne da laifi, dan dai Allah kam ya kira ni kuma na amsa. To kaga ba laifi ba ne wajen addu'a ka roƙi Allah kuma ka ce ya Allah ina son in ga wasu 'yan alamomi yayin da abun nan ke tabbata. Akwai wasu mu da za ka roƙi Allah kuma ka ga alamun amsa, amma ba ka mai da abun ga Allah, sai ka fara kai ne ka isa kai ka yi makanka. Ka fara nuna isakka ce ta sa Ƙaruna ya yi wannan shirman. Sai Allah ya nuna shi kan bai isa ba ya yi ma Allah irin wannan. An bashi ya samu, maimakon ya yi itirafi da ni'imar mai bayarwa sai ya fara isasshe ce ta sa ya samu. To shi yasa ka samu kanka a ƙatoton ofis, masallaci guda duk ofis ɗinka ne. To kada ka fara ganin kai mun fa muka yi aiki a jam'iyyar nan bana, shi ya sanya kaga ga mu nan masha Allah sai fantama muke na tabawwa'u min aljannati haythu nasha. Muna ta watayawa yadda muka ga dama. A koma a gaya ma Allah abin nan da ka ba mu, Allah mun gode, kuma kai ne kai ba isan mu ba. Abu na uku, wata aya mai ban al'ajabi shine Annabi Zakariya zai waye gari baya magana, domin ya gane ishara alama na cewa matar shi ta samu ciki. Wannan yana ƙara jaddada maka cewa wasu laburan na ƙur'ani ba sa buƙatan ƙwalwa ta sanya za ta gano abin, sai dai ka ce Allah ne ya ce na yadda. Abu na huɗu, falalan tasbihi safiya da maraice da Annabi Zakariya ya nuna ma mutanensa. Wannan za mu ji shi fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. So wannan wasu ne daga cikin darussan da muka iya saurara a cikin wannan ayoyi, baya ga wanda muka iya ji a yayin sharhi. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa. Ko akwai tambaya? Na'am.
Akan wakila, to ya nuna shi Annabi Zakariya lokacin ibada da ya ce masu mabiya su su sallar shi.
Zai yi tashi ba irin tasu ba.
Irin tasu.
Domin yayin da za a ce ana karatu a bayyane, ka zo kai dukum za a ce subhanallah liman shiru. To kaga sai ya zamanto an samu abin ga. Amma in ka ce ina da wani ɗan uzuri ku yi sallar ku, kowa ya san jiya ma ya faɗi wannan uzurin kila dai. Kuma lokacin da uzurin ya gushe shikenan. Sannan ya kamata mu gane cewa wani lokaci koke ko raki game da wani abi wanda ya ni'ima ce ta Allah ya sa maka, kai ko da rashin lafiya ce, ba kasafai rakin yake da ma'ana ba. Misali, dan ban samu na fito ba jiya, me yasa baka samu ka fito ba? A ina da ɗan wani uzuri. La'alla wannan ya iya gamsar da kowa uzurin, ba sai ya tambayi menene sai ka gaya mana ba. Amma da zuwa sai ka tashi sai ka fara Wallahi jiya wata matsiya ce ya iskan mura da ta kama man makoshi, magana ma sai ya zan kama kana gaya masu wani problem ne wanda Allah ni'imta kai soyi, domin duk wani ciwo kankara ne ga zunubanka, kuma Allah baya jarraba wanda ma bai kai ba. In mutum iskancin shi yake, sai kaga Allah ko mura bai samu shi. Amma aka ce al'anbiya wa ashaddu bala'an, wanda suka fi samun jarrabawa su ne waɗanda Allah ya fi ƙauna daga annabawansa. Thumma al'amsalu fal'amsal, sannan duk wanda a yau ya ce zai kwatanta gaskiya kamar tasu, to shi ma sai ya gama da tashi jarrabawa. So wani lokaci ma ka tsaya bayyana dalla-dallan yadda ciwo ya sauka gare ka, ya same ka, kai wanda kake gaya ma wannan ba likitoci ba ne, bare ka ce kana sharhi ne don su san makamar cutar ya za a yi a warware ta. Kawai ka tashi ne kamar korafi. Amma dan ka ce wallahi jiya na dan samu uzuri ne shi yasa ba ku ganni ba, that's all. Allah ya sa ma kuma ya yaye ma. An gane? Yawa, saboda haka ya yi sallah amma ba irin tasu ba, kuma mai yiwuwa ya ɗauki tasbihi ne kaɗai ma yake nufi su yi. Mai yiwuwa ba irin yanayin yadda muka sani ba na sallah da muke da ita guda biyar. Allahu alam. Aha, bismillah. Wa alaikum salam.
Malam, game da nafila da ka ce ɗaki ɗin nan. Kamar yanzu mutum ya tsinci kansa sha'anin zirga-zirga wuri mai ƙazanta, mene ne makoman nafilarsa? Kamar irin wannan makwantai haka da akan yi misali kamar irin hotels haka na Irin hotels haka na hotel.
Irin wannan mai da aka yi? A hotel, ku yi haƙuri, kuna ji. Hotel an san za ka iya yiwuwa a ce karuwai su zo cikin shi, su yi ma sha'a su, ‘yan giya su zo, su yi ma sha'a su, amma ya kamata dukkan ku ku zamanto cikin sani. Ana ji na? Dan ka je hotel ko wannan kafet da ka gani a gabana, a asali abin da ake nufi shine dukkan abubuwan da ka sani na duniya tsakanin ƙasa da shimfiɗa da komai masu tsarki ne. Wannan shine asali akan komai, har sai idanka ya nuna maka najasa. Daga zaran ka ganta, to yanzu ne za ka yi hukunci akan nan ba mai tsarki ba ne. Amma don ka je hotel, sacewa wannan kafet da ka gani, matuƙar idan ka bai nuna ma najasa ba, mai tsarki ne. Saboda haka bai hana kai sallaka a wannan gurin. Mu ɗau wannan kada mu sa makamu. Wato da Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, da Allah ya ce ku bi diddikin tsarki, ba yana nufin takura muku ba. Babu takura a addini. Shi yasa a asali shine komi mai tsarki ne sai radda najasa ta bayyana a kan shi. Wannan asali ka ɗauke ta ƙa'ida ta addini, cewa komi da ka gani a duniya mai tsarki ne sai radda rashin tsarkin ya bayyana gare ka. Shi yasa ma da mai ahdari ya zo cewa yake yi, idza ta'ayyanatin najasatu ghusila mahalluha. Radda duk ka ga najasa da idan ka karara, to sai a wanki. Amma in baka gani ba fa, hukuncin kana nan akan normal, akan tsarki. Saboda haka kafet ta hotel, duk da ka san ana sa ran kaza, ana sa ran kaza, ana sa ran kaza, to still babu shi wanda ka gani da za ka yi hukunci a kai. Wani zai ce giya, hasali ma in ka bi giya ruwanta ba najasa ba ne. Kuna ganewa? Dan wai ruwan giya ya fallatsa maka a tufafi, babu wanda ya ce sai ka wanke kai sallah. Me yasa? Ma'aiki alaihi salam ya sha tambayan Yahudu salka tasu wadda giya suke zubawa ciki a matsayin cewa zai amfani da ita don ruwan alwala. Kuma kamar yadda ake ambatawa cewar da Allah ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijis min amali shaitan, ma'anarta ne take ƙazanta, ba najasa ake nufi da wannan kalmar ƙazanta ba. Saboda ai za ka ga misali an lissafo abubuwan da in ka taɓa su ba sai ka wanke hannu ba. Misali karikitan caca da aka ce wal maisiru, Shin karikitan cacan nan in ka taɓa da hannunka ba za ka yi sallah ba, alwala ta warware, ko kamar ka taɓa bayan gida ne sai ka je ka wanke hannun? Kowa ya san a yanzu idan ka ce caca, ka kalli yadda ake yin ta, harka ce yanzu da naira ma ake yin ta. Za ka yi sallah naira na aljihunka, kuma wasu caca suka yi da ita. Gashi Allah ya ce da giya da naira da aka yi caca da ita dukkan su rijis ne. Me yasa kai sallah da naira aljihunka? Na'am? Giya an ambata ta a matsayin rijis, a matsayin ƙazanta, kayan shirme wanda bai kamata ka ɓata lokacinka a kan shi ba, amma ba ana nufin ainun giya ruwanta najasa ba ne. Yadda ka san sauran abin sha kakaf, Coca-Cola ba ta zuba a riga ka ce najasa ne, Pepsi ba ta zuba a riga ka ce najasa ne, haka ma giya. Amma menene illar giya? Mayan da take sawa ta bugas, nan ne illar ta. Saboda haka aka ce ka nisance ta ame a sha. Yasa kuka ga sahabbai ma da farkon lamari Allah cewa ke la taqrabu salata wa antum sukara, matuƙar kuna cikin maye kenan, ko ma ba ku cikin maye idan tana cikin jikinku wannan ba matsala ba ne. Sannan ka ce man mashayin giya, in tambaye mu, mashayin giya in ya sha ta sake shi, asalin ruwan ya bar jikin shi yana nan, to in yi sallah ta yi? A ya zai yi sallah kuma ya taɓa shan giya ta yi? In dai sai ka wanke to sai ya cire ta daga jikin shi, shi ma ko ina zai wanke dole ya bata a jiki. Saboda haka asalin mayan shine illar giya. Matsalan wannan za ta zo har ya zuwa ga abin da ake rigima a kan shi na a ce ma ga wani turare a cikin shi akai alcohol ko alcohol. Wannan sinadari da ake faɗa, za ka ji an ambata maka idan ka tafi zuwa ga scientist za su gaya maka cewa sinadari ne da idan dai har ana buƙatar abubuwa su zamanto normal to dole sai da wannan sinadari. Tufafi na da wannan sinadari, nau'ukan kayan abinci na da wannan sinadari, kayan shimfiɗa na da wannan sinadari. Hasali ma lura da turaren da bai da wannan sinadarin in ya zuba bai bushewa. Akan haka wannan sinadari ka kalli menene hararuwan malamai a kan shi. Akwai wanda zai ce maka shi har abada duk wani turare ɗan feshi ba zai iya sa shi ba, bai gamsu ba. In dai za ka sa turare wanda ba kohol cikin shi to shi ne asalin madarar turaren wanda babu iska a cikin shi. Shi yasa na san wanda komin tsadar turare in dai fesa shi za a yi kakkaba shi ba zai sa ba. Kenan turaren ma da muke sawa najasa ne da wannan ma'anai, kuma yana da kohol cikin shi. Kuma mu mun san cewa sai ma ranar Juma'a ka rangaɗa kwalliyarka ta ƙarshe sannan ka samu wani ɗan iskan turare mai ƙamshin gaske ka fesa, to ka ji najasa ka fesa sai ka san wace sallah za ka yi. Amma in ka ce awa ni ba najasa na, to ka zamna lafiya. Mun gane wannan magana? Allah ya samu dace. Na'am.
Dalilin wannan bayani da kai, na ganin ma ido na, na zauna kimanin wata 6 a gari. A nan Edo State ne, kusan Auci. Ladanin masallacin yana sai da giya a ƙofar masallacin, sai ya ɗauki giya ya sha sannan zai kira sallah. Yasa har na bar garin tunda na
Baka yi sallah. To giya shi ta shafa, kuma gaskiya ne ka kyamaci sallah tare da shi domin a shan giya fasiki ne, amma a gane cewa sallar shi ta yi matuƙar sadda ya yi sallar ba maye. Mun gane?
Ladan ne ba.
Yawwa, kuma liman ai ba abin gaba tashi ce ta bayyana. Mutanen da kake bi sun ciji ƙwayoyi, baka san me suka sha ba. Baka san me suka sha ba, kai dai ka ga mutum kawai. Don haka idan dai ba a cikin mayan nan yake ba, kuma ba wai a taru a naɗa wani a matsayin liman ratibi ba, maimako sallah yau da gobe, domin in aka naɗa mashayi alama ce ana tallatar da gayin unguwa cewa fa ogama yana ɗan taɓawa.
Don haka kowa ma ya ɗan taɓa. Saboda haka wannan kamar tallar kayan maye ake. Amma yayin da ka samu wane baya cikin maye, dan ya taɓa shan giya, ba fassarar shi ba ka ce sallar shi ba ta yi ba, ko ladan shi kiran sallar shi bai ba. Matuƙar a lokacin nan baya cikin wannan maye, musulmi ne. Shi yasa aka ce Ahlus sunna yadda suka ɗau dukkan masu laifi na duniya shine musulmin da ke da imani cikinsu mumini ne da imanin shi, fasiki ne da laifin shi. In ya mutu yana ƙarƙashin mashi'ar Allah, in ya ga dama ya babbaka shi, in ya ga dama ya masa rahama, matuƙar ba shirka ba ne. Wannan shine mazhaba Ahlus sunna. Amma khawarij su ne suka ce duk wanda ya yi ma Allah sabo to kawai ya fita musulunci, dan wuta ne dawwama. Shi yasa kuka ga Boko Haram na halartar da jinin wanda ma ya yarda da gwamnatin demokuraɗiyya, cewa in an kashe shi an kashe arne, saboda ai ba musulmi ba ne. Me yasa? Saboda kalmar khawarijanci haɗari gare ta matuƙa, shine kafirta mai saɓan Allah. Amma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kaga complete ya ce yana gafarta kowane irin zunubi. To a nan in ka tashi zaka ce ma mai laifi fasiki ne da laifinsa, ɓangaren imaninsa mumini ne. Mun gane? Amma abin da zaka kumanta nake sake nanatawa, kada a zo zaɓen liman a samu liman gaye mai cakewa, ko kuma a ce wane mashayi ne, ku ce oho, zunubin shi ya shafa, mu kawai ya mana sallah. A'a, matuƙar wannan mashayi ne ba laifi ka kyamace shi, amma kakka ce sallar shi ba ta yi ba, baka da aya ko hadisi. Matuƙar sadda ya yi ta ba a cikin mayen nan yake ba, yana cikin maye baya cikin hankalinsa, ya ai ba ma sallah ba, ko mota zai tuka ba za ka shiga ba in dai ka sani. Bare sallah wacce ba a yiwuwa a ce an samu wani ɗan ɗigo a jikinta ka ji ka gamsu ko ka natsu. Saboda haka mai tallar giya a bakin masallaci, in arewa ne, kafiri za a kira shi kawai, kuma za a taru a abin da za a yi. Kuma gaskiya ba laifi ba ne riƙon addinin mu ya kai haka cewa ba ma yadda da ɗan ƙaramin iskanci ya faru a tare da mu. Amma in ka ɗan tsallake abin da ya shafi arewaci arewacin nan, to da ka yi kudu fa, to za ka ga jaki ma nama ne.
Sai a hankali.
Na?
Sai a hankali malam.
Sai a hankali.
Malam, kamar masu sha.
Eh.
Za a ga wani ya sha kwalba bakwai ma bai ba wani abu. Tashi ya ja mota shi kuma ya magana lahiya.
Lafiya lau. Na.
Ba ta bugar da shi ya sha wani sha. To ya.
‘Yan uwa, ba ma goyon bayan mashaya. Yawwa, ya kamata kowa ya sa ran shi babu ko sassauci game da shari'a ta kyala wane ya zama mashayi. Kuma haƙiƙa haƙiƙa Allah ya siffanta giya a matsayin, ko dukkan kayan maye a matsayin uwa ga dukkan laifuka. Problem na insecurity da muke fama da shi a ƙasa yana da alaƙa da kayan maye. Domin wanda yake cikin halin buguwa ba fa wannan mutum da ka sani ba ne a asali. Yanzu kawai cikin rigan mutum ne yake mutum, amma yanzu ya tashi daga mutum saboda zai iya yanka uwa ya daddatsa namanta, normal ne. Ka san kawai in mutum ne a yadda yake ba za ka samu haka ba. Shi yasa galibin ta'addancin da ake sai kaga kai yanzu a ce maka wai ka yanka mutum da wuƙa ko ka harbi mutum ya faɗi ya mutu. Kai dai da baka san yaya hakan zai yiwu ba za ka ce in dai cikin hankalin mutum yake to dole ne sai ya karu. Amma ka ji suna cewa sun kashe 50, sun kashe 20, sun kashe 30, 10, normal, ba wani abin da yake faruwa da su. To kaga ana cikin wani yanayi. Shi ya sanya harkar kayan maye ba inda musulunci ya goyi bayanta. Amma me ake nufi da wannan fatawa? Kyamar abu ba zai sanya ba ka yi hukuncin da babu shi a ayan Allah ko hadisin ma'aiki alaihi salam. Shi ne nake ƙoƙarin in bayyana mana.
Ba goyon baya ba ne ba, domin na ji Alhaji ya fara wani yakan sha kwalba 10 kuma normal, to yaya a yi sallah bayan shi? In dai da wani liman ba shi ba, to ba za a yi sallah bayan shi ba. Me yasa? Saboda fasiki kan shi bai kamata ba ka bashi amana addinin ka tunda bai iya kiyaye doka Allah ba. Amma in yi sallah akan kan shi kayi kaɗan ka ce sallar shi ba ta yi ba. Na'am.
Allah ta malam, na ji wani fatawa ne kan cewa in mutum ya sha giya
Allah bai. Eh. Haka.
sai ya yi kwana 40 ba ya karɓi sallarsa.
Na'am.
Ina ta contemplating, ban sani ba ne ni ne.
Irin wannan rashin karɓar sallah ba kai ba ne ko ni ne za mu ce ba a karɓa ba. Ana gaya mashi alaƙar shi da Allah ake tsoratar da shi sai ya kwana 40 Allah bai karɓa ba, amma kai da ni a matsayin ko liman ne na tashi fatawa ban isa ba in ce sallar shi sai ya sake. Ko kuma ka ƙaddara ya sha sai ya kwana 40, shin yanzu bayan ya kwana 40 da ba amsa ba, ba ni fatawa zai sake ta kwana 40 ne sallai? To ya zai yi?
Sai ce ba zai sallah ba.
Yawwa, abinda ake ƙoƙari shine a nuna haɗarin ita shan giyas da kuma ƙyamatar da duk mai hankali daga ya sha giya. Akwai da dama abubuwan da za a ce wanda ya yi su sallar shi bata karɓu ba, amma wannan tsakanin shi da Allah ake gayawa saboda nassi da ya faɗi haka. Amma kai da ni ba za mu ce ba a yanzu je ka sake sallah. Yanzu ba ma wai wannan ba da za ka ce yi man misali da cewa da aka yi wanda ya kabbara sallah ya cire zuciyar shi daga cikin masallaci ya tafi tunanin wani wuri, Allah ma ya kau da kai daga barin shi har sai ya marmaro. Amma galibin sallolin ma ai wani a ofis yake gama ta, a kankanin fayil ya sa hannu ya soke ya kora ya saukar da sauransa, haka zai dinga sai an sallame ya farko, ai assalamu alaikum, shi ma yanzu ya dawo hayyacinsa. A haka ya sallai. Kuma kai da ni fatawanmu shine sallar shi ta karɓa, amma a asali ladar da ake sa ran ya samu baya da ita. Wannan kana ƙoƙari ne ka tsoratar ka karantar da abin da ya shafi tsakanin bawa da Allah, to ga abin da shi mai amsar ya faɗa. Amma don an ce ma wane sallar shi ba a karɓarta, ya sha bamban da sallar ba ta yi ba. Akwai bambanci. Sallah ba ta yi ba, yanzu mu ƙaddara mutum ne ya sallah ba alwala, shin yanzu nan shi ba a amshi sallar shi ba koko ba ta yi ba?
Ba a tsawo ba.
Ba ta yi ba. To kaga fili yake wannan ba ta yi ba, kuma dole ya sake, in ba haka ba daga nan har shekara 1000 bai da sallah. Ya sha bamban da wanda za ka ce ma ya yi sallar ta yi a yanayin yadda ake kira sallah, amma tsakanin shi da Allah bai da lada. An gane bambanci? Yawwa, to wannan shi ya kamata mu gane. Akwai wanda kai fatawa ne kake yi, akwai wanda wa'azi ne kake yi. Ana cewa macen da ta yi sallah ta sallame ba ta roƙa mijinta abin da take yake nema ba, ba a amshi sallar ta ba, sai ka ce sai ta sake sallah. Irin wannan na ba a amshi sallar ta ba suna da yawa, amma ba fassarar shi ba sallar ce ba ta yi ba. Amma akwai abin da sallar ce ba ta yi ba, babu yadda kuma za ka iya yiwuwa daga nan har shekaru a ce sallar ta yi, ba zai yiwu ba kwata-kwata. Don haka ba a amshi sallar shi ba, ai ko kwalliya mace ta yi ba don mijinta ba, ana ce har sai ta wanke. Irin wannan za ka ji yana ta nanatuwa. Sannan aka ce wanda ya ci haram ba a amsa sallar shi, to sai ka gaya min suwaye suka yi sallah daidai? Za ka ce sallar ta yi, amma an tsoratar da cewa ba amsa ba ta hanya abinda mutum yake nema na lada, ga haɗarin da ke akwai. Wannan shine ake karantawa. Saboda haka mu riƙe kullum akwai bambanci tsakanin ba amsa ba da kuma ba ta yi ba. Ba ta yi ba shi wannan ba wai ma batun amsa ake ba, ya wadda ma za ta sauke wajibin, ka san mas'alar ta yi, to ana sa ran ko ba lada ba a yi laifi ba. Me nake nufi? Shin wanda ya ƙi yin sallah Lada kawai ya rasa ko ya yi laifi? Yawwa, to daga nan za ku gane bambanci. Amma sai ya yi yadda aka nemi ya yi, sai dai wata illa ta hana shi lada. A yanzu nan yana da zunubin ƙin yin sallah ko bai da shi? Bai da shi, saboda ya yi iyayen shi, amma wata illa ta sa ba lada. Saboda haka to a gane bambanci tsakanin ba ta yi ba da kuma ba a amsa ba. Ba ta yi ba ma bayan ma bai da lada ma ya yi laifi yana da zunubi, sai ya sake sallan nan sannan ya sauke wajibin da aka ɗora masa na inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wajibi ne mai lokaci, kin yin shi azaba ce ta musamman. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahwa fa sawfa yalqawna ghayya. Allah ya ce za su shiga wani kwari a jahannama na me? Na tozartar da sallah. Saboda haka a gane akwai wanda yana yin sallan ba a amsa ba, amma ba za a rubuta shi a zunubi ba. A matsayin ɓangaren abin da ya shafi ibada ya gudanar da wannan farali. Ana tsoratar da shi don kada ya ci gaba da faɗa ma wannan haɗari, saboda zai iya waye gari ya yi aiki ya samu bai da lada. Shi sa aka ce hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mu ba ku labarin masu taɓewa wanda suka yi asara ayyukansu. Su ne waɗanda komi nasu ya watse a nan duniya, alhali su a nasu tunanin suna yin daidai ne. Kaga ya zai gane? Saboda haka wannan shi ya kamata mu lura da shi. Allah ya sa mu gane.
Ya kamata Zai daidai da kenan wanda ya saci kuɗin hukuma ya je ya yi aikin haji.
Yalla bai. Fili take.
Kenan aikin haji ya yi sai ba falala.
Ba za ka iya cewa misali abin da ya shafi matsalar tsakanin shi da Allah ba. Kai in ka tashi ka karantar da yadda shari'a ta ce game da dukiya haram. Fili mai bayanin hajji cewa ake idza hajjta bi malin lasta tamlikuhu fama hajjta walakin hajjatul iru. La yaqbalu Allahu illa kulla salihatin wa ma kullu man hajja baitillahi mabruru. Cewa idan kai hajji da dukiyar da ba mallakinka ta halas bace ba, to kawai ka bi ayari ne an yi zagaye da kai an dawo. Shi yasa fa ma hajjta walakin hajjatul iru. La yaqbalu Allahu illa kulla salihatin. Dan shi Allah ya sanya ma ka'ida makan shi, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai mai tsarki. Saboda haka yake ambata cewa wa ma kullu man hajja baitillahi mabruru, ba kowa ba ne ba ya je hajji ake ce ma hajjin shi hajjan mabruran, wanda kun san hajjin mabruru laysa lahu jazaa'u illa aljanna. Cewa kubutacce karɓaɓɓe ingantaccen aikin haji ba wani sakamakon da ya daidai da shi illa a ba mai shi aljanna. To amma ka'ida sai ta ce wa ma kullu man hajja baitillahi mabruru, ba kowa ba ne ba ya samu wannan daraja dan kaga yayi haji. Akwai haji, akwai hajujuwa, duka akwai. Saboda haka amma kai da ni ba za mu iya cewa dukiyar da kai amfani da ita ba a haji Allah ba zai karɓa ba. Sai dai mu faɗi wannan a matsayin dukiyar da ba mai tsarki ba. Kai kuma kai ka san hanyar da ka bi ka samu dukiyarka. In ka san ba mai kyau ba ce ba, to ka shiga layi, kai kama kanka hukunci.
Wajibcin aikin hada kansa ya ja ya kare ya yi wannan wajibcin, ko kuma dole ya zama kuɗin halal sai ya sake aikin.
Asali kama abin da yake, idan an ce wane bai da ladan haji, kai da ni ba za mu ce bai yi haji ba. Za mu ce ya je haji, kuma za mu ce ya sauke farali. Saboda haka ko da wajen lissafa wanda suka je haji za ka lissafa da shi. Shi ma Alhaji ne, ko da kuwa bai sa haƙori ba. Amma idan ka komo a ɓangaren shi abin da ake ce ma hajjan mabruran, to sai an tantance kafin ka samu wanda za ka ce ma hajjin shi mabrur. Amma a asalin hajji na kaga ya tafi yayo haji, ya sauke farali, kuma shi ya sani na cewa ga wata illa a dukiyarsa. Amma kai da ni ba za mu yi masa hukunci ba da cewa hajjin shi ba ta yi ba sai ya sake.
Ya kamata.
Na'am.
Na hadisi wanda ke nuna Cewa ranar Arfa Allah zai ce duk wanda ke wannan wurin, kowane kowane, in dai ba shirka a tare ya yi da Allah ba, to Allah ya gafarta mashi gaba ɗaya. Kuma Allah ya aikinsa. To ya za a da wannan
Eh, sai ka gane duk lokacin da umumi ya zo aka samu khususi, shi asalin ɓangaren usuluddin akwai ƙa'ida da ke cewa keɓantaccen umarni ko keɓantaccen hani yana fita daga abin da aka ba da na general. Let's say nan an rubuta "no enter", amma sai ka ga liman ya zo ya wuce, sai ka ga ladan ya zo ya wuce, kenan no enter ba ta shafe su ba. Saboda haka yayin da ake cewa Allah ya yafe ma kowa da ke Arfa, kai kanka ka san cewa a yayin da aka zo a Arfa ɗin nan akwai wanda daga ganin shi ka san halin da yake ciki. Saboda haka Allah ya yafe ma kowa a matsayin matuƙar ba abin da ya hana a yafe mashi. In kuwa akwai abin, ban kwasan haƙƙin jama'a, in kashe wancan, in zalunci wancan, in ƙwari wancan, kawai in ruga Arfa dan in samo bargon tsira, shikenan ta tsira. Kaga adalcin Allah da yake cewa ranar ƙiyama ba zai ba ƙwayar zarra na haƙƙin wani akan wani ba. Ko nan ka tsaya ka san ya cire wanda akwai wanda yana wannan, amma kuma ya ziyarci Arfa kila ya kai so 20. Shin a ƙiyama za a hidda haƙƙin masu haƙƙi a kan shi ko ba za a fidda ba? In ka ce ai ya halarci Arfa ya tsira, to adalcin Allah da ya ce ba zai ba haƙƙin wani akan wani ba, ya za a yi a fidda shi?
Shi ne Allah ya provision nan ya biya.
To wannan sai mu bari sai mun je, amma mu dai daga nan ba ma da yadda muka iya, sai dai mu faɗi abin da zahirin dalili yake nuna. Akwai abin da akan ce gafarar zunubai, ai ba ma wancan ba, cewa aka yi daga Juma'a zuwa Juma'a kafara ne ga duk laifukan da wane ya yi, matuƙar ba ka bayar. To kaga a nan gurin za ka iya ganin shi ma akwai yiwuwar a ce generalizing ne aka, amma akwai ababen da ba za su shiga ba. Lokaci ko?
Wani tambaya ce
Lokaci ya yi, gara ya sallah ba? 8 saura. To alhamdulillah, abin da muka ji Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Wato wannan matsala yana da kyau ku ɗan ƙara tsayawa a tuntuntuni a kanta, tsakanin bai yi ba da kuma Allah bai karɓa ba. Shi asali ma sanin Allah bai karɓa ba, baka isa ba, ban isa ba, ba mu isa ba mu gane. Haƙƙi ne tsakanin bawa da Ubangijinsa. Amma mu mun san yadda za mu ce in kai kaza na ibada bai ba. In aka zo babin wa'azi ana tsoratarwa cewa Allah ta'ala ya ce bai amsa kaza, bai amsa kaza, to fassarar shi ba za ka ga wanda ya yi haka ba ka ce to fa kai bai ba, sai ka sake. Sai dai ka ce a'a, shari'a ta ce Allah bai amsa ba, amma ni ba zan ce ka sake ba. To in muka tsaya a nan za mu iya yiwuwa mu tafi normal ba tare da shiga halin da ba mu iya hidda kanmu ba. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.